Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Roman Haƙuri kashi na 6. Ya ce babu matsala, ki yage daidai tsakiyar ki kawo mini. Cike da farin ciki ta kashe kiran, tsabar mugunta da baki ta yage ta yi amfani ta cire tsakiyar pant ɗin kafin ta fito ta mayar da shi inda yake. Sauran kuma ta ƙulle haɓar zani. Washe gari tun asubar fari aka soma hada-hadar sadakar uku. Duk wani dangi na nesa da na kusa da abokan arziki sun zo. Hidimar nan ta mantar da mamu wata Suwaiba, ballantana ma har ta neme ta. Wannan kuma ba yau ne farko ba, sau tari tana jin wani duhu ya gilma mata ta mance mata tana da wasu 'ya'ya. Musamman ma Sulaimanu. Wannan ya sa hankali kwance duk ta tsaya kai da fata, komai ya tafi kan tsari. A ɓangaren Hassana kuwa ta kasa ta tsare, tana tsaye a bakin ƙofa. Tana baza ido cikin taron dandazon mazan da ke wurin. Ita kuwa Mama Lantana kamar fitar tusa haka ta fice ta bar gidan zuwa na Malam Yawale. Yau kam ta yi sa'a, babu kowa sai wata mata da suka yi ban hannun makafi, ita tana fita ita kuma tana shiga. Kan tabarma ta zauna tare da kwanto wani sashi na pants ɗin Suwaiba ta miƙa Malam Yawale, shi kuma ya karɓa tare da saka shi cikin wata baƙar rariya. Sannan ya ɗora kan wata ƙwayar da ke cike da kiyashi. Magani ya barbaɗa akan ɗan kamfan yana mai furta wasu surƙulle na shirka. Sannan ya ɗauko wani jan ƙyalle ya saka guntun pants ɗin a ciki ya ɗaure ya miƙa wa Mama Lantana ya ce, ki je ki jefa shi a cikin masai salanga. Ta karɓa tana mai washe baki tana cewa, ka tabbata zai yi? Malam Yawale ya nuna mata rariyar da ke kan ƙwaryar ya ce, yadda kiyashin nan duk suka ɓaro ƙwarya suka yaɓe rariya, haka mazan banza za su dinga tururuwa bin layin lalata ta. Zuciyar Mama Lantana fes ta ce ita ma na uwar tasu na buƙatar sabunta aiki. Na ga take-takenta ta soma yunƙurin nuna min cewa 'ya'yanta ne tana da iko da su. Kamar yadda ka saba yi, ka saka mata ganin laifi da baƙin Abdullahi mijinmu, sannan ka nuna mata ni ce babbar masoyiyarta, sannan duk wani sirri nata kar ta ɓoye mini. In ta yi yunƙurin yin haka kuwa, ka saka aljanu su ta birkita mata lissafi suna yi mata magana cikin kwanya har sai ta kasa jurewa ta zo ta sanar da ni. Malam Yawale ya ɗauko wani baƙin kundi nasa ya rubuta jawaban Malama Lantana kafin ya ɗago ya ce, wannan aiki dole yana da buƙatar yanka. Za ki nemo baƙar akuya mai gemu, ki sa a yanka ta nan tsakiyar gida, akwai wani magani da zan baki sai ki cilla shi cikin ramin da jinin akuyar ya zuba kafin ki rufe. Zuciyar akuyar kuma ni za ki kawo ita, akwai aikin da zan yi da ita. Sai dai wani sharaɗin, lokacin yankan babu buƙatar ambaton sunan Allah domin wa aljanin da zai yi miki gadin Zainabar za a yi yankan. Ba tare da wani shakku ba ta ce, wannan duk babu damuwa. Kenan sai ka aiko ɗaya daga cikin almajiranka ya zo ya yi min yankan. Kaga ba zan kirawo wani bare ba in faɗa masa sirrina. Malam Yawale ya ce babu damuwa. Kuɗin aiki kuma sai komai ya tafi yadda ake so zan sanar da ke. Nan ta yi masa godiya kafin ta fito. Tana tafi tana magana ita ɗaya, wato har wani tunƙaho kike yi ɗanki zai auri 'yar masu kuɗi, zai zama ɗan gata, shi ma a mallaka masa dukiya. Ita kuma munafukar 'yarki ta ɗauki girman kai ta ɗora wa kanta, ita ma jiran mai kuɗin take yi. Hasken fatar da ta fito da shi shikenan ta mayar da shi jari. To in ki zama karuwar gida sai na ga ta jiran mai kuɗi. Sai da ta zo bakin hanya ta samu abin hawa, sam bata koma gidan makoki ba, gidanta ta wuce ta je ta aiwatar da baƙin nufinta, ta cilla abin a masai. Sannan kawai hankalinta ya kwanta. Lambar Iroro ta kira wanda shine ke kula mata da sayin duk wata dabba da Malam Yawale ya buƙata. Bayan ya ɗauka ta faɗa masa irin akuyar da take so har da masa alƙawarin tukuici mai tsoka. Shi ma da jin haka ya bazama nema. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da ya samo mata ita. Ta biya kuɗin akuyar da kuma na alƙawarin da ta yi masa, sannan ta ɗaure ta ga turmi. A can gidan Ammi kuwa cikin wani irin yanayi Ubaida ta ƙara kai wayarta a kunne, ganin har yanzu bai kashe kiran ba, ta ja dogon numfashi ta ce kai haƙuri. Me ya samu Suwaibar? Ƙafarta ce ta samu ƙuna amma da sauƙi, Ammi ta yi mata aiki gashi tana ta bacci. Ya naka jikin? Babu sauƙi Uda, ji nake kamar na yi hauka, ke kawai nake da buƙata a kusa da ni. Don Allah ki nemo mafitar da za a yi bikinmu nan kusa domin ki tare. Ni da duka ya sanyi ta ce insha Allah zan yi ƙoƙari Sul, kar ka damu. Nan ta ci gaba da kwantar masa da hankali har suka yi sallama. Filo ta ɗauko da blanket ta yi shimfiɗa kan kafet ta kwanta tare da tsirawa fuskar Subi ido. Duk da tana jin bacci amma fannin sanin da ta yi mata ya sa tana iya hango zallar damuwar da ke ƙunshe a ruhinta. Ta limshe ido tana jin ya zama dole gobe su tafi wurin Uncle Sale domin ko tsugune bata ƙare musu ba. Cike da tunani iri-iri ta samu bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai iri-iri kamar yadda ta saba. Suwaiba, a hankali na soma ware idanuna da nake jin sun yi mini nauyi.
Sanyin AC haɗi da ƙamshin da ya ziyarci hanci na suka tabbatar mini inda nake, kafin kuma ƙwaƙwalwata ta tariyo min abin da ya faru. Da sauri na yunƙura na tashi zaune, sai na ƙafa ta naɗe da bandeji. Ga kuma Ubaida a kwance tana bacci, wato gadi na ta tsaya yi. Na saki ɗan murmushi tare da furta kalmar da ko kaɗan ban taɓa tunanin za ta sauya ƙaddarar ƙawatawa ba. Allah ya kula da lamuranki fiye da yadda kike kula da ni. Ya so ki, ya ƙaunace ki, ya wanke miki duk wata damuwa da ƙunci kamar yadda kike ƙoƙarin yi mini. Sai kuma na miƙe a hankali ina ɗingishi na buɗe firij, sai dai babu komai a ciki sai mangwaro da madara. Ni kuma kishi nake ji, wannan yasa na fita na sauka ƙasa tare da nufar kicin. Falon yayi tsit, babu motsin komai, an kashe fitilu sai hasken da ya keto madubin ƙofa ya shigo. Na san komai na gidan, wannan yasa ina shiga kicin ɗin na kai hannu ga maɓallin wuta zan kunna, amma sai na ji wani hannun a kai. Wani uban ihu na buɗe baki da niyyar ƙwalawa, na ji an toshe mini baki. Tsoro da firgici suka ƙaru, nan da nan numfashina ya fara barazanar ficewa. Ni ne, na ji muryar ya Ubaid ya furta a slow yana mai janye hannunsa da ya toshe bakina da shi. A take dai yayi ajiyar zuciya ba tare da na ce komai ba, na sake yunƙurin ƙara kai hannu na kunna wutar, nan ma ya tare ni yana cewa, "Kar ki kunna." Kallonsa na soma yi ta cikin duhun wanda yake shararraf ba mai ƙuna ba. Hakan na iya gane babu riga a jikinsa. Ƙila kuma shine dalilin da yasa bai so na kunna haske. Kamar yarinya mai koyon magana bakina ya soma rawar furtawa, "Ruwa, ruwa nake so in sha." Shi ya buɗe firij ɗin ya ɗauko ya bani gora ɗaya, na buɗe ina ƙoƙarin kai bakina suka zubar mini a jiki. Wani sanyi ya ratsa ni, na ja wata irin doguwar ajiyar zuciya kafin na soma shan ruwan. Kamar zan mutu idan na sauke gora haka nake ji. Wannan yasa ban cire ta daga bakina ba sai da na shanye tas, shi kuma yana tsaye yana kallo na. Goran na miƙa masa ya karɓa, na ce na gode, sai kuma na juya na bar sa nan. Na hau step ina takawa a hankali, jikina ya bani ana kallo na. Na dubi ɓangaren kicin inda yake, sai dai ban iya ganin sa a yanzu. A haka har na ƙarasa ɗaki na zo na kwanta kusa da Ubaida dan ban saba kwanciya kan kujera ba. Ko kaɗan bacci ya kasa ɗauka ta, sai tunanin ya Ubaid nake yi da dalilin da yasa ya fito a wannan yanayin. Sai kuma na tuna shine wanda ya kawo ni gidan. Gashi kuma na yi bacci cikin motarsa. Na waro ido wani tunani ya shigo mini. Na miƙe da sauri tare da tayar da Ubaida, ta ware ido tana kallo na. Da sauri cikin wani murya na ce, "Wa ya kawo ni nan ɗakin?" "Ya Ubaid," ta bani amsa tana mai mayar da ido ta rufe. Na ƙara jijjiga ta, ta tashi ta ce, "Me? Gaske shi ya ɗauko ni ya kawo ni?" "I, me aka yi?" Cike da takaici na ce, "Oh, ba a yi ma komai ba kenan. Su bacci nake ji, don Allah ki bar ni." Ta furta tana mai juya mini baya. Tashi na yi na wuce bedroom ɗinta, wayata na ɗauka, da na duba sai na ga baƙuwar lamba a ciki, kuma ya gabatar mini da kansa. Mayar masa na yi da saƙon, babu jimawa shi ma ya maido min, nan muka shiga yin chatting. Kasancewar shi ɗin mai barkwanci ne, babu wuya na ji na saki jiki da shi. Ya tabbatar mini yana asibiti, a can zai kwana. Wasa wasa sai gashi har an soma kiran sallah asuba. Muka yi sallama, na je na yi wanka haɗi da alwala na fito. Na buɗe drawer Ubaida ina mita yadda duk kayanta sun matse ni. Ta shigo. Cikin nata haukan ta ce, "Wa ya ce ki zama 'yar lukuta? Ai ga irin ta nan." Na ce, "Ai dai irin mu ake yayi." Ta ce, "Oho dai, je ki ga yayin. In kika yi aure babu wata soyayyar Turawa. Yo wani ɗan banza ne zai iya ɗaukar ki lukuta da ke?" Cike da jin haushi na buga mata doguwar rigar hannuna da na ɗauko ina cewa, "Shi ne kuma ya Ubaid ya iya ɗauka ta?" Tana dariya haɗi da nufar toilet a guje ta ce, "Shi ai soja ne, kuma sai dai in shi zaki aura." Cak na tsaya da ƙoƙarin binta, na dake, da nake zan dake ta. Ina juya kalmar sai in shi zan aura. Ta shiga toilet ta bar ni da abin duniya. Da ƙyar na iya watsar da tunanin, na saka rigar na zo na yi sallah. Bayan na gama, kan bed na haye tare da yin shiru ina mai ci gaba da tunanin maganar Ubaida. Ta zo ta hau gefen gadon tana cewa, "Kar ki koma bacci malama, don wallahi na samu labarin yau za a yi mana jarabawa ba zata. Kin ga tashi mu ƙara duba takardunmu." "Wani malami?" Na tambaye ta a sanye. Ta ce, "Malamin lissafi mana. Ai kin san halinsa." Ban ƙara cewa komai ba, na miƙe muka shiga dubawa ɗin. Ƙarfe 7 saura muka ƙara yin wanka, ta bani uniform ɗinta ɗaya na saka, sannan muka sauko ƙasa. Ammi muka ga ta shigo, da dukkan alamu fita za ta yi. A tare muka gaishe ta kafin ta ce, "Bari na je na kira Ubaidillah ya fara kai mu wurin addu'ar uku kafin ku wuce makaranta." A ta ɓangaren Ubaidillah kuwa sam bai samu baccin kirki ba. Gashi kuma bawan Allah nan ya ƙi yarda kan cewa ya kamu da son Subi. Wannan rikicin na tsakanin zuciyarsa da tunaninsa su suka haifar masa da ciwon kai. Duk da ya yi wanka abin ba sauƙi. Wuraren ƙarfe 4 na dare ya fito kicin don ɗauko ƙanƙara saboda firijin ɗin ɗakinsa iya sanyi kawai take saka ruwa. Bai daɗe da shiga ba ya ji bugun zuciyarsa ya sauya. A hankali ya ɗan leƙo kuma sai ya hango Subi na ɗingishi. Ba zai iya fita ba don hasken falo ya fi na nan ɗin yawa. Wannan yasa ya tsaya har ta zo, kamar ya san kuwa za ta kunna ƙwan lantarki in ta shigo. Shi yasa duk ya ɗauki wani mataki.
Ba ƙaramin jin daɗi ya ba da Allah ya sa bata gansa a wannan yanayin ba. Ƙanƙarar ya ɗauka ya tafi baya ya tabbatar ta gama shigewa. Cikin wani towel mai laushi ya saka ƙanƙarar ya dinga ɗorawa a kansa. Sannan a hankali ya soma jin dama har bacci ya ɗauke shi. Kiran sallah asuba ya tashe shi. Bayan ya dawo daga masjid ya shiga ɗakin motsa jiki. Sama da awa ɗaya kafin ya fito ya je ya yi wanka ya shirya cikin manyan kaya, amma bai saka hula ba. Yana fesa turare Ammi ta soma danna ƙararrawar neman izinin shiga. Wayoyinsa ya ɗauka da kuma agogonsa ya zo ya buɗe, cike da girmamawa ya gaishe ta kafin su juyo su yo ƙasa. Ubaida ta ce, "Masha Allah, tubarakallah, yau ka fito sak ango." Kaina na ɗaga ina dubansa cikin wata fitinanniyar farar gezna da ƙyallinta da zubin ɗinkin da aka bazama mata suka haɗu suka fitar da kukan kuɗi. Agogon hannunsa yake gyarawa kafin a hankali ya ɗago idanunsa ya sauke su cikin nawa. Zuciyata ta soma rawa nan take, babu shiri na sauke idanuna ƙasa. "Ya Ubaid, ko ɗaurin aure zaka je?" Ubaida ta sake faɗa. "Baki iya gaisuwa ba sai shegen surutu?" Ya furta yana dungure mata kai kafin ya ja kujera ya zauna. Ina jin idonsa a kaina amma na ƙi ɗagowa, gashi ina son gaishe shi amma ina tsoron ya ce dan na ji ya yi wa Ubaida ƙorafi ne. "Ya jikin?" ya furta cike da nutsuwa. Sai a lokacin na ɗago a hankali na dube shi tare da buɗe baki da ƙyar cikin sauti can ƙasa maƙoshi wanda na tabbatar bai ji ba sai dai in yana yin motsin baki na ya kalla. "Da sauƙi. Ubaida, ya na ga kin barta za ta je makaranta?" Ya furta yana mai soma cin abincin da Ammi ta zuba masa. Ita na kalla ina jiran amsar da za ta bashi. "Muna da jarabawa ne," ta ba ta amsa kafin ta zuba mana abincin mu muma. Sai dai wani abun mamaki, kasa ci na yi a gaban ya Ubaid, wai kunyarsa nake ji. Juyin duniya ko ruwa na kasa sha. Sai wata ƙaramar kula da Ubaida ta saka ‘yar aiki zuba min nawa a ciki. Duk fitowa muka yi, Ammi ta shiga motar Ubaidullah, ni kuma ta Ubaida. Kamar yadda ta ce za mu je can gidan makokin, haka muka yi. Muna fitowa Hassana idanuna suka fara yin tozali, tana tsaye sai raba ido take yi kamar mayya. Yadda ta wani murmushi tana fitowa waje gaba ɗaya shi yasa na jiyo domin ganin abin da take kallo har ya saka ta farin ciki haka. Ya Ubaid na gani wanda ke gaisawa da abban mu. "Mu je mana, mu je mana, ko baki iyawa na ɗauke ki?" Ubaida ta faɗa. Na ɗan harare ta kafin mu wuce ciki. Ammi na take mana baya. Yau ma cikin ɗaki muka shiga, har ina shirin zama na tuna na shanya pants ɗina a can uwar ɗaka, sai na je na ɗauko shi. Hannunsa na a yage cike da takaici har zan jefar, sai kuma na riƙe shi a hannu. Mamu ta zo muka gaisa kafin ni da Ubaida mu fito don lokacin shiga aji ya kusa. Muna isa bakin mota sai ganin mutum na yi a gaban mu. Ya dube ni ya kai kallonsa ga ƙafata wacce na saka slippers kafin ya dubi Ubaida ya ce, "Ki kula da ita. In kin ga wata matsala ki kira ni." "To insha Allah." Sai kuma ya buɗe min ɗaya ɓangaren cike da mamakin abin da ya yi ɗin na dube shi. Labbansa na gani sun motsa amma ban ji sautinsa ba. "Ki kula da kanki sosai, shine abin da suka bayyana mini." Ya rufo min ƙofar kafin ita kuma ta soma tuƙin. Tana mai cewa, "Su wani abu nake gani a idanun ya Ubaid, da zai tabbata haka tabbas da na fi kowa farin ciki." Yi ne kamar ban ji ta ba duk da kuwa na fahimci me take nufi. Pants ɗina na buɗe ina cewa, "Kin ga pants ɗin da kika sayo mini, an samu wani ɗan baƙin cikin ya yayyage shi." Wani irin ƙuhu ta soma yi tana ƙoƙarin jan birki har sai da na tsoro. Pant ɗin ta wani fisge tana cewa, "Inna lillahi," sai kuma ta figi mota ta canza hanya. Na dube ta na ce, "Lafiya? Ina kuma za mu?" "Wurin Uncle Sahal." Su ke ban san me ke damun ƙwaƙwalwarki ba da ba ta kawo ta. An ciri pants ɗinki amma hankalinki kwance, wato duk abin da za a yi ke oho. Don Allah kar ki kai ni wurinsa, ban so, na furta cike da tashin hankali. Ba tare da ni kaina na san dalili ba. Sam bata saurare ni ba sai ma gudu da ta ƙara. Yau bamu tsaya ko ina ba sai wani wurin da yake kama da wurin kiwon dabbobi. Daga inda nake zaune nake hango shi, yana ɗauke yana tatsar madarar shanu. Miƙewa yayi ya je ya tara wani ƙaton botiki a ƙarƙashin wani raƙumi da ke taka-taka fitsari, sannan ya nufo motar mu. Jikina ne ya ɗauki wata kirma ganin ya zo ta ɓangare na, ya buɗe tare da furta, "Fito." Kamar wacce ya tsafi haka kuwa na fito ɗin, sai a lokacin ita ma Ubaida ta fito. Shi ya yi mana jagora zuwa cikin wata ƙatuwar bukka wacce muna shiga ƙafata ta sandare na kasa motsi ballantana taku ɗaya. Tamkar na shiga wuta haka nake jin wannan bukkar, gashi kuma na kasa yin motsi kamar bishiyar da aka dasa. Ubaida ta tsaya tana kallo na yayin da shi kuma Uncle Sal ɗin ya ɗauko wani turare mai wani irin ƙamshi wanda kana ji ka san ba dai wa al'ummar bil'adama ba, sai dai jinnu. A hankali na ji jijiyoyin sun fara ci gaba da aiki kafin na soma tafiya. Wata tabarmar kaba ya nuna mini, a can na zauna, Ubaida ma ta zo kusa da ni ta yi zaune. Ruwa ya ɗebo cikin wata randa ɗaya da wata ‘yar ƙaramar moɗa ya miƙo mini. Ubaida ta kai hannu za ta karɓa, ya ce a barta da kanta ta karɓa. Kamar mai ciwon hannu haka na kasa miƙa sa ballantana na karɓa. Sai ya zo da kansa ya matse kaina tare da soma yi mini karatu. Nan take na ji wata halitta a cikin jikina tana kuka. Ta bakina amma sarai na san ba ni ce nake yin sa ba.
Ruwan ya soma ɗura mini waɗanda nake jin tamkar saukar dalma a cikin hanjina. Yana gama yi mini ɗuran ya koma gefe, nan na soma kakarin amai ina wani gurnani. Ya dubi Ubaida yana mai cewa, akwai daɗaɗɗen sihiri a jikinta, irin wanda ake yi wa mutum tun yana ƙarami, ga kuma motsin jinni nan a kanta. Ubaida ta ce, yanzu ya za a yi kenan? Ya ce, ke da ita akwai bambanci kamar yadda na faɗa miki. Ke jinninku na ahalinmu ne, wanda kusan kowa yana da su. Sannan kuma ba su cutar da ke sai ma dai don baki kariya. Saɓanin ita da nata suke na ture, ga kuma sihiri. Dole da buƙatar a yi mata ruƙiyya don gaskiya magani ba zai isa ba. Ubaida ta miƙa masa pant ɗin tana cewa, kaga kuma yau ɗin nan ta samu an cire wani sashi na ɗan kamfanta. Uncle Sale ya karɓa tare da dubawa yana kallo na. Zuwa wannan lokacin na dawo hayyacina. Kallon tausayi yake mini kafin ya ce, ke kam laifin me kika yi wa mutane da har suke bibiyar ki da sharri haka? Hawaye suka zubo mini masu ɗumi. Ya mai da hankalinsa ga Ubaida kafin ya ce, da dukkan alamu wanda ke bibiyar ta da sharrin babban maƙiyinta ne. Wannan aikin na ɗan kamfai ana yin sa ne domin saka mace yawon banza. A tun da dai har Allah ya sa an yi saurin fahimta, zan bata magani wanda zai dinga amfani da shi da auduga, sannan abu mafi mahimmanci shine addu'a da yaƙini. Ya kamata ki dage da addu'a, ki tsare zikirorin safe da yamma, ki kuma kiyaye haƙƙoƙin Allah, ki guji sauraron kiɗa. Ubaida ta kamo hannuna ta jinƙe cikin nata don ƙarfafa mini gwiwa. Sai dai tamkar saƙaƙo haka na zama jin wai an yi min sihiri dan ni na dinga yin yawon banza. Jan muski da muski Aisha ya haɗe guri ɗaya ya soma yin karatu a ciki muna zaune. Sama da minti 30 kafin ya rufe kwalbar ya miƙa wa Ubaida ta karɓa, sai kuma ta sunne kai. Menene kuma? Uncle Sale ya tambaye ta. Ta ɗago fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye kafin ta ce, Uncle Sale, ina cikin damuwa. Jiya Sule ya kira ni ya ce sam babu sauƙi game da rayuwarsa ta can. Kwanaki in baka manta ba, na yi maka magana akan matar da ke bibiyar sa, to har yanzu bata bari ba, jiya ma ta so jan ra'ayinsa. Uncle Sale ya murmushi ya ce, duk sun yi sun gama, ki ce masa ya ƙara yin haƙuri, da izinin Allah komai zai wuce. Goge hawayen ta ce, yau na yi mafarki an yi auren, amma wai kafin ma a kai ni ya mutu. Sharrin shaiɗanu ne, bari na baki jibda, duk dare in zaki kwanta ki tabbatar kin shafa jikinki da ita, musamman bayan kunnenki. Sai ya ɗauko wata 'yar ƙaramar kwalba ya bata ta miƙe, ni ma da sauri na tashi muka fito ba tare da na ga ta basa ko ƙwandala ba. Muna shiga mota na ja numfashi ina mai cewa, wai wane ne wannan mutumin? Uncle Sahal kenan, ƙanin Ammi ne, ya mutu a wani hatsarin mota da suka yi a hanyar Maiduguri. Bayan wasu shekaru kuma sai ya dawo, amma ahalinsa suka ƙi karɓarsa, suka ce fatalwa ne. Baki da hanci na saki ina kallon ta, na haɗe wasu yawun tsoro na ce, kina nufin wurin fatalwan ne kika kai ni har ya bani magani? Na yi wani ɗan murmushi mai sauti kafin ta ce, ba fatalwa ba ne, mutum ne wallahi, sai dai abubuwan da ya fuskanta a rayuwa da ya yi bayan mutuwar bogin yasa duk ya canza. Za ki ga yana wani abu kamar aljani. Wani irin tsoro ne na ji ya mamaye ni, jin ta ambaci aljani. Don ni duk duniya na tsani abin da ya shafe su. Har muka isa makaranta a takure nake, ga Ubaida sai sake zaƙulo wasu ababen tsoron take yi. Ko da muka isa bakin aji tuni malami ya shiga, amma bai hana mu ba, muna shiga muka ɗauki takarda muka soma zana jarabawar. Duk da mun zo a latti amma sai da muka riga wasu idawa. Fitowa muka yi, sai kuma a lokacin ne ta bani abinci na nayi zaune kan step ɗin ƙofar ajinmu na soma ci a hankali kwance. Ita kuma tana daga tsaye tana yi mini hira. Na ɗauki kamar minti 5 haka sai na jikina na ɗaukar rawa. Da sauri na rufe kular tare da cewa, ya Ubaid ya shigo makarantar nan Uda. Sai na soma waige-waige. Wani Ubai? Shirin da na ji ta yi shi ya tabbatar mini da ita ta gansa. Na juya saitin inda take kallo, sai na hango shi a tsaye kunnensa maƙale da waya amma idanunsa suna kaina, sai na ji jikina ya ƙara yin sanyi. Wato yana ta kallo na ina buga loma ban sani ba. Da wani irin sauri Ubaida ta nufe shi. Babu shiri ni ma na miƙe na soma tafiya a hankali saboda ciwon ƙafata. Har na isa idanunsa na kaina. Kusa da Ubaida na yi tsaye ina ɗan jingina da bayanta da kuma riƙe ta gam, na ɗora kaina akan kafaɗarta a hankali na ce mata, na gaji. Aikin me kika yi ko kin ci abincin ya gajiyar da ke? Ta faɗa. Na turo baki tare da kai hannu na mutsike ta. Tana dariya ta saki ‘yar ƙara. Daidai nan ya Ubaid ya gama yana mai kallon mu. Ita ce ta so mai musu magana. Ya Ubaid, me ka zo yi school ɗin mu? Ya jikin nata? Ya tambayar yana kallo na, kuma madadin ya dubi wacce yake tambayar. Na ɗan limshe ido ina sauraron bugun zuciya. Ga ta nan dai babu abin da ke yi mata ciwo sai dai yunwa kawai da take ji. Dubi yadda ta rame. Ubaida ta faɗa tana ƙoƙarin janye ni daga jikinta. Na takure wuri ɗaya na ƙi yarda. Mu je na kai ku restaurant, ya furta tare da juyawa. Ubaida ta ce, mu tafi ko? Na fa ƙoshi, iya ruwa nake son sha. Na faɗa a sanye ba wai don kuma na ƙoshin ba. A ban so ina yin kusa da ya Ubaid ɗin ne, wata irin kunyarsa nake ji. To mu je a can ɗin ma ana sayar da ruwan, ta faɗa tare da soma tafiya. Na ce, ga kular ki can fa, na baro ta a bakin ƙofar aji. Ba komai, in Bahijja ta fito ta ɗauke mana, ta faɗa. Bahijja a benci guda muke zaune da ita ma.
Ƙawar mu ce, sai dai ba mu shaƙu sosai ba kamar yadda muka yi ni da Uda. Haka muka wuce, tuni ya shige motarsa. Wannan farin gilashi ne da ita, hakan yasa ina hango shi, yanzu ma wata wayar ce yake yi. Mun isa, Ubaida ta buɗe gidan gaba ta ce su bi shiga, na ce zan zauna a baya, ki shiga kawai. In muka dawo ke zaki shiga gaba yarinya, ta faɗa tare da shigewa. Gabana ya faɗi jin wani zance haka, na shiga baya ɗin ya figi motar. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na yau. Kada a manta kuna tare da Zaren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Roman Haƙuri wanda Mrs. Sadauki ta rubuta shi. Inda muke jin makirce-makirce da hassada da kuma ƙiyayya ƙarara ga 'yan uwa. Ko mu ce zaluncin kishiya. Fatan mu dai Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu dan Sayyidu Sadati. Allahumma amin. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan, kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
Da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood